أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan rana mai albarka, rana ne da za mu ci gaba da karatu a cikin littafin da muka fara gabatarwa, littafin Maulan Mushu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, mai suna Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam Maulana Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan littafi ya tattaro maganganu ne na Maulan Mushu Ibrahim Yas da hutubobinsa da ya yi akan munasabat da dama. A wancan lokaci da muka fara, mun gabatar da hudubobi akan, mun gabatar da karatu akan hutuba ta farko, wanda muna cikin ta ne ba mu karasa ba. Wannan hutuba ta farko, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo ta, ta ƙunshi nukudodi guda bakwai. Daga ciki, a karatun da muka yi a baya, mun yi bayani akan nukuda ta farko, yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi wannan hutuba ce a lokacin munasabar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya fara cewa abu na farko kafin ya gabatar da shi, sai ya ce: Fa inni ara lamina alwajibi almu'akkad alayya an ad'a lakum ma la budda lakum fi sabili suluki wat tarbiya. Maganar shi Ibrahim ya ce yana ganin abu ne wanda yake wajibi mai ƙarfi ya sa wa almajiransa da dukkan wani wanda yake danganta kansa da shi wani abu da za su yi riko su yi amfani da shi domin suluki da tarbiya. To wannan yana cikin nukuta na farko da aka gabatar. Nukuda ta biyu, wanda daga kanta za mu tashi, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa, wato thaniyan, abu na biyu akan kowane muridi dan ɗariƙa Shehu Tijjani da ma dukkan sauran musulmai gaba ɗaya, Shehu ya ce itqanul ibadati lillahi bil ikhlasi. Ya zama da dukkan muridin Shehu Tijjani yana ƙawata ibadarsa, yana inganta ta ta hanyar ikhlasi, kama amarana, kamar yadda Allah ya umarce mu. Qala jalla wa ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarci dukkan halittu ba sai dai su zamanto suna bautawa Allah, su zamanto suna masu ikhlasi a cikin bautar da suke wa Allah. Shehu ya ce fa innal imana qawlun bil lisan, domin imani zance ne da harce, wa tasdiqun bil jinani, sa'annan kuma gaskatawa ne da yanan gaɓoɓi da zuciya, wa amalun bil arkan, sannan imani aiki ne da gaɓoɓi. Yazidu wa yanqusu, imani yana raguwa yana ƙaruwa. Wa min alamatil imani, yana daga cikin alamomin imani, an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Wal hubbu fillahi, in zaka yi soyayya ka yi soyayya saboda Allah. Wal bughd fillahi, in zaka yi kiyayya ka yi kiyayya saboda an saba wa Allah. Wannan nukuda ta biyu kenan. Nukuda ta uku, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce al munafasatu fi muhabbati habibihi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mafi tsadan abu da ya kamata duk muridin Shehu Tijjani, almajirin Shehu Ibrahim da dukkan wani wanda yake danganta kansa da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, almunafasatu fi muhabbati habibihi, yin wato gasa cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama da kana kallon wani ya fi ka da soyayyar annabi, to dole ka ji haushi domin kai ƙoƙari ka kamo shi ka shige shi, a dinga gasa. Kuma za mu ga wannan cikin faɗin Maulan Musho Ibrahim a cikin baitotinsa na diwani da yawa, yana cewa wa inni la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada, sai in ji ina kishi in ga wani yana son manzo Allah, sai in ji kamar ni kadai ne ya kamata a ce ina son annabi. Yana cewa wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada. Mutane da yawa sun zo sun matse ni a cikin soyayyar annabi. Busiri yana son manzo Allah, Alfazazi yana son annabi, ni ma gashi ina son annabi. Shehu Ibrahim yace sai in ji ina kishi saboda ina kwaɗayin a ce annabi nawa ne ni kadai, saboda yadda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa to abu na uku, almunafasatu fi muhabbati habibihi, wato yin gasa cikin soyayyar masoyin Allah shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalman alhabibu anan Shehu ya kawo ta saboda duk cikin annabawa babu wanda yake da wannan title na kalman muhabba, alhabibu, in ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi da ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya samu sahabbansa wata rana suna zaune.
Sai wannan yake cewa abun mamaki, Allah ya zaɓi Annabi Musa shine kalimullahi, mai zance da Allah. Wani kuma ya ce abun mamaki, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim shine Khalilullahi. Wani kuma daga cikin sahabbai ya ce Allah ya zaɓi Annabi Isa shine ruhullahi. Wani daga cikin sahabbai Allah ya ce Allah ya zaɓi Annabi Adamu shine safiyullahi, istafahullah. Manzo Allah yana jin su can sai ya fito bayan ya yi musu sallama, sai ya ce duk abin da kuka faɗa akan annabawa haka yake. Adamu safiyullahi wa huwa kadhalika, Annabi Adamu zababban Allah ne, haka yake. Musa kalimullahi wa huwa kadhalika, Annabi Musa zababban Allah ne, shi ma haka yake, mai zance da Allah ne, haka yake. Ibrahim Khalilullahi, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Annabi Isa ruhullahi, shi ma haka yake. Manzo Allah sai ce wa ana habibullahi wala fakhra. Manzo Allah ce ni kuma ni ne masoyin Allah, wanda Allah yana so na, ina son Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine shi yake cewa to al munafasatu fi muhabbati habibihi, gasa cikin soyayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu habibullahi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine masoyin Allah. Kuma haka manzo Allah ya gaya mana, ya ce ahibbuni bi hubbillahi, ku so ni saboda san da kuke wa kuke wato ahibbu ala baiti bi hubbi, ku so iyalan gidana saboda kuna so na. Wa ahibbuni bi hubbillahi, ku so ni ni kuma saboda kuna son Allah. Wa ahibbullaha lima yughdiqu alaikum min ni'amaihi, ku so Allah saboda abin da yake muku na ni'ima, ni'iman imani, ni'iman musulunci, ni'iman lafiya, ni'iman arziki, duka waɗannan manzo Allah ya ce a so Allah saboda shi. Sai ya ce faman ahabba Allah haqqan ahabba abdahu wa habibahu. Shau ya ce duk wanda yake son Allah da gaske, to zaka ga yana son bawan Allah shine manzo Allah, yana son masoyin Allah shine Annabi Muhammadu. Daga cikin alaman son manzo Allah wa ma'arifatu hayatihi sallallahu alaihi wasallam. Shau ya ce da sanin mutum ya nemi sanin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siratihi, da tarihin annabi, wa akhlaqihi, da halayen manzon Allah, min akadil ashiya'i, suna daga cikin abubuwa mafi girma wanda suke wa zamanto wajibi a wajen dukkan musulmi. Lianna ma'rifatahu wa ma'rifata qadrihi, domin sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'arifatu qadri dinihi, shine wato sanin da mutum yayi wa addinin annabi. Duk wanda kaga yana ganin girman manzo Allah, to yana ganin girman addinin annabi. Wanda duk baya ganin girman manzo Allah, ko yana danganta kansa da addini, wallahi baya ganin girman manzo Allah, baya ganin girman addinin da annabi ya zo da shi. Yace fa tasdiqu bi dinihi natijatun li tasdiqihi, wa azamatihi natijatun li azamatihi. Wato gaskata addinin manzo Allah alamu ne na gaskata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma wato girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alamu ne na girmama addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu la sabila ila sa'adati. To jama'a ku sani, inji Shehu, ya ce babu wani hanya da za a samu dacewa al-ukhrawiyya a lahira illa bidinihi, sai face da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-hanif, wanda yake shine daidaitaccen addini, an-nasikh lisa'iril adyani, wanda addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya goge sauran addinai gaba ɗaya, ya zama na babu wani addinin da yau za a dinga yi in ba addinin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba. Kamar yadda Alqur'ani yake gaya mana cewa addini dai a gurin Allah shine addinin musulunci. A yanzu duk wani addinin da ba addinin musulunci ba, to wannan addinin Allah ba zai karɓe shi ba. Inna ad-dina inda Allah islam. To bayan haka nukuda ta gaba a cikin na uku, sai Shehu ya ce wa amalul maulid, yin maulidi da muke yi, nastanbituhu min al-ayatil karima, za mu ciro wa maulidi hukunci daga cikin wannan aya mai girma, ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni ya Rasulullahi, muna kissanta maka labarbarin manzanni saboda mu tabbatar da zuciyanka. A kira kissan Annabi Musa, a cewa Annabi Musa kaza kaza ya faru, Annabi Muhammad ya samu nutsuwa. A kira kissan Annabi Isa, a hakaito ta cikin Alkur'ani, kaza kaza ya faru. Duka kissoshin annabawa ana gaya wa manzo Allah, hikiman gaya wa annabi linuthabbita bihi fu'adak, mu tabbatar da zuciyanka, domin mu tabbatar da zuciyanka. To sai Shehu ya ce fa nahnu naqussu anba'a nabiyina, Mu ma muna labarta wa mutane labarin manzo Allah a gurin maulidi, li yuthabbita Allahu qulubana, saboda Allah ya tabbatar da zukatanmu, alal imani bihi, akan imani da annabi, wa bima ja'ana bihi, da kuma imani da abin da manzo Allah ya zo mana da shi. Li'annana na'rifu yaqinan, domin mu mun sani sani na haƙiƙa, anna Allah azzamahu, cewan Allah ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma lam yu'azzim bihi adam min khalqihi, ta yanda bai taba girmama wani a cikin halittunsa irin yanda ya girmama manzo Allah ba. Min al-anbiya'i, ko da a cikin annabawa ne, wal mursalina, ko da cikin mursalai ne, wal mala'ika, ko da cikin mala'iku ne, duk babu kamar manzo Allah. Yace wa zalika bi ikhtiyari aba'ihi, wannan kuma ya samo asali ne ta yadda Allah ya zaɓi iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana gwada mana Shehu yana watsi da dukkan waɗansu fahimtar malamai da suke cewa iyayen manzo Allah suna wuta. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Shehu baya tafiya akan wannan. Idan asali bai yi kyau ba, far'i baya yin kyau. Reshe bishiya ce ka shuka ta, sai ya zama na jijiyoyin bishiyar din rubabbu ne, to ba za ka sa tsammanin cewa za ta fitar maka da ganye mai kyau ba. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne asalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a alamul arwahi shi Abul kulli ne, baban kowa ne. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yiwuwa a ce gashi annabi tsarkakakke, a ce kuma iyayensa ya zama da cewa sun fito daga cikin shirka ba. Wannan Allah ya sa, wannan ya saba da sunnar Allah, ya saba da ka'idar da Allah ya ajiye. Domin idan mun lura a cikin Alkur'ani za mu ga Sayyidatuna Maryam alaiha salam, duk abin da ta samu ake kiranta, har sura su kutum Allah ya je mata Alkur'ani, Sayyidatu Nisa'il Alamina. Darajar ta ta kai wa sai da malamai suka dinga samun saɓani a tsakaninsu. Waɗannan suka ce annabiya ce, waɗannan suka ce waliyya ce. Amma maganar da tafi inganci, ba ita ba annabiya ba ce, waliyya ce. To amma fa duk wannan darajar da ta samu, ta ga abinci, Allah ya abincin rani a kawo mata shi lokacin bazara, lokacin abincin damuna a kawo shi lokacin rani, da irin abubuwan da ta samu na ɗaukaka, duka wannan Allah ya shirya ta ne saboda wai za ta haifi Annabi Isa. Shi ne kawai, ba ƙari ba komai, za ta haifi Annabi Isa, Allah ya mata wannan shirin. To ya sai da tuna Amina wacce za ta haifi Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, ko Sayyiduna Abdullahi a ce zai haifi Sayyidul Wujudi, a ce kuma yana wuta? Wannan ya saba. Dan haka hadisai suka zo suka tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa tsarkakakku ne, ya fito daga cikin tsarki. Da haka duk ra'ayin da yake cewa iyayen manzo Allah suna wuta, wannan ra'ayi ne abin yarwa a wajen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace Allah ya ɗaukaka annabi ne wa zalika bi ikhtiyari aba'ihi wa ummahatihi. Eh, Allah ya ɗaukaka annabi ta hanyar da ya zaɓi a to iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi iyayen annabi mata. Kaifa tarqaru iyakal anbiya'u ya sama amma dawalat hasama'u, in ji al-Imam al-Busiri. Sai ya ce min adamin, tun daga kan Annabi Adamu, ko min adama, tun daga kan Annabi Adamu, ila Abdullahi wa Amina, har zuwa kan Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, abawaihi, iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma massahu shay'un min amril jahiliya, wani abu na wauta na jahilci bai taba shafan Annabi Muhammadu ba ko ya shafi danginsa da iyayensa. Haka kuma in mun lura, Shehu ya ce wa tabshirullah bi maji'ihi, da yanda Allah ya dinga ba mu albishir da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabla maji'ihi, tun kafin ya zo mana. Wa zalika ghayatun fit ta'zimi, Shehu ya ce wannan makura ne cikin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhikruhu fil kutubis samawiyya, haka idan mun lura da yadda Allah ya dinga ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil kutubis samawiyya, a littattafan da suka zo kafin Alqur'ani, alqadima, waɗanda suke da daddu. Wa mubaya'atul anbiya ilahu, da yanda Allah ya sa annabawa suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a qabla wujudihi, tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a samar da shi. Haka Alqur'ani ya gaya mana cewa wa iza khaza Allahu misaqan nabiyina, lokacin wannan aya ga ta nan, Allah a alamu zarri tun kafin yayi halitta sai da ya tara annabawa, ya ce to annabawa zan zaɓe ku annabawa, amma ga annabi zan turo muku, zai zo ƙarshen zamani. Wannan annabi in ya zo, da tuminin nabi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Allah ya ce aqarartum, kun tabbatar? Su ma suka ce sun tabbatar. Sai Allah ya ce to ni ma na zamanto daga cikin masu shaida za ku yi imani in manzo Allah ya zo. Ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya Annabi Isa ya zo ya tarar da annabi, ko Annabi Musa ya zo ya tarar da annabi, lokacin sunan su ba annabawa ba, sunan su sahabbai, dole su ajiye mai kujeran ya zo.
Duk annabawan da suka zo sun zo ne a mazaunin sharan fage na zuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka hadisi ya tabbata, sahihin hadisi, Sayyidina Umar ya zo yana karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam at-Taura, yana karantawa sai aka ga annabi yana bata rai, yana bata rai. Sahabbai sai suka lura, suka ce Sayyidina Umaru, abin da kake yi ɗin nan manzo Allah baya so. Manzo Allah ya kalli Sayyidina Umaru ya ce, in zo muku da wannan shari'a faratas, amma yanzu kuma ku tsaya kuna waigen wata shari'a ba shari'ar da na zo muku da shi ba. Manzo Allah ya ce, law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da ce Musan da Isan suna nan ba za su iya komai ban ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai su bi ni sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shine Shehu yake cewa Allah ya yi albishir da zuwan annabi dan girmama shi. Sannan ya ce wa zikiruhu fil kutubil qadima wa mubayatul anbiya lahu, da yadda annaba suka yi mai mubaya qabla wujudihi, tun kafin samuwansa, bi amrillahi, da umarnin Allah, wa nutqil haywanati wal jamadati bi tasdiqihi, da yadda dabbobi suka dinga magana da kuma abubuwan da ba su motsi suka dinga gaskata shi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dabbobi kamar yadda hadisai ya tabbatar, hadisai suka tabbatar, dabbobi lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dabbar da take gabar sai ta dinga gudu tana yin yamma, na yamma tana yin gudu tana yin yamma. Duwatsu suka dinga rawa suna murna saboda an haifi manzo Allah. Har ta kai wa Imam Muslim ya fitar mana da hadisi sahihi cewa manzo Allah lokacin yana shigewa tsakanin dutsen Uhudu a cikin Makka, in annabi ya zo shigewa sai ya ji ana sallama, ana assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka ya Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya juya fa iza bis sauti yanba'isu min al-hajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga wannan muryar yana fitowa daga cikin dutse ne. To dutse ma ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wa ma waqa min al-ayati wal khawariq, haka da abin da ya auku na ayoyi da abubuwan ban mamaki qurba maulidihi, lokacin da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan ban mamaki sun faru. Daga ciki lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan ruwan duniya sai da Allah ya cire zartsi a cikinsa, ya zama da duk ruwan da zaka dandana daɗi ne. Hatta kwata a lokacin da aka haifi annabi, inda zaka sa a bakin ka zaki za ta yi maka. Saboda har kuma yanzu an ce inda mutum zai dace daren aihuwan manzo Allah, ya dace da daidai lokacin da aka haifi manzo Allah, ya ɗebi kwata ya sa a bakinsa sai ta yi zaki har yau har gobe, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka dabbobi yadda suka dinga magana, aljanu suka dinga magana, yadda aka da aljanu suna iya hawa sama su je su ji, suna satan ji daga tasbihin mala'iku akan al'amuran da zai faru gobe. Mala'iku suna tattauna mai zai faru gobe, aljanu su hau su je su satan ji. Ana zuwa, manzo Allah na zuwa, Allah ya toshe kafofin sama, ba wani aljani da zai iya hawa zai je ya ji abin da mala'iku suke tattaunawa. Ayoyi bashairu tun kanta ita sai da tuna Amina, annabawa da suka zo wajenta, aihuwan da yadda aka haifi manzo Allah, ana haifo shi annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da tozali a idansa, an haife shi da kaciyarsa alaihi salatu wassalam, ya faɗo yana sujada, yana faɗowa ya ɗaga hannu haka yana kallon sama sallallahu alaihi wasallam, yayi sujada wa Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai wa ita sai da tuna Amina alaihi salam, bayan annabi ya kai shekara 6, ta ce in sahha ma ubsirtu fil manami fa anta mabusun ila al anami. In abin da na ganin na ya zamanto gaskiya, abin da aka nuna mun, to na tabbatar kai manzo Allah ne. Ita ta fara imani da ɗanta, amma kuma yau wasu suna cewa tana wuta, uzu billahi minash shaitanir rajim. To haka aihuwan manzo Allah, haka wa nash'atihi, haka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lidhaka atana qasiman wa muqassama. Manzo Allah wa muqassima, manzo Allah rayuwarsa rayuwa ce wacce take tsaftatacciya. Annabi ba a taba ganin wanda yayi tashi mai tsafta irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da ake yi na jahiliya, bautan gunki, zinace zinace, shan giya, caca, kashe kashe, annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi. Ta kai wa saboda ingancin rayuwar annabi alaihi salatu wassalam, su mutanen Makka suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laƙabi da al'amin. Sannan Shehu ya ce wa husni suratihi, ga kyau irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yana sifanta manzo Allah, Ummu Ma'abadin, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husaini, duk suna kawo sufofi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Sannan wa khuluquhu, sannan ga hali wa khuluqihi, hali irin na manzo Allah. Ba taɓa yin mutum mai kyan hali irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba taɓa zuwa wajensa a ce mai annabi ba ne ya ce babu ba, bakinsa baya cewa babu.
Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudi qalat la ahu na'am. Annabi bai taba cewa la ba. In kai annabi ya ce la, to a cikin ashhadu an la ilaha illallah yana neman ya kore wa Allah kishiya sai ya ce la. Amma duk wanda ya zo wajen manzo Allah yana saboda kyan hali irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi zai bashi. Ta kaiwa Yahudawa waɗanda suke tabbatar da annabtarsa. Wani bawan Allah ya zo, Zaidu bin Sa'ana, ya tambayi manzo ya annabi, ya ba annabi bashi, ya dawo kafin lokacin bashinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan bai da ya zo mai, annabi ya ce lokacin karɓan bashin ka bai yi ba. Wannan bai Yahudi yana tashi sai ya ci kuma wuyan manzo Allah ya ce innakum ya bani Abdul Muttalib qaumun mutul, ku fa banu Abdul Muttalib mutane ne waɗanda kuke da nauyin biyan bashi. Sai na Umar ya zara takobi ya ce cire hannunka ko in filla kanka. Yana da ya iya cira, annabi sai ya ce sai na Umaru ba haka za ka yi ba, shi ka ce ya nemi bashinsa ta hanyar da ya dace, ni kuma ka yi min wa'azi in dinga biyan bashi akan lokaci. Wannan bai Yahudi manzo Allah ya sa sahabbai ya ce a nemo su a haɗa kuɗi a biya shi bashinsa. Aka biya shi bashinsa. Bayan an biya shi bashinsa, manzo Allah ya ƙara tura aka kira shi. Bayan ya tafi ya dawo, manzo Allah ya ce ga kuɗi ga kaza, aka ƙara bashi, aka ce mai wannan an baka saboda razana ka da aka yi. Ba yahudan nan har ya tafi ya dawo, ya dawo yana kallon manzo Allah ya ce ashhadu annaka rasulullah, wallahi na yadda yanzu kai manzo Allah ne, saboda kyan hali. Shine sai na Umar yake cewa kunu du'atan ila Allah wa antum samituna, ku dinga kira zuwa ga addinin Allah ba tare da kun yi magana ba, kuna shiru. Aka tambaye sai na Umar to yaya za a yi haka? Yace bi akhlaqikum, ta hanyar halayenku, halayenku su zamanto masu kyau. To haka halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka daga cikin darajar manzo Allah wa salatullahi, ga yanda Allah yake wa annabi salati, wal mala'ikati, ga mala'iku suna yi wa annabi salati alaihi, wal mu'minuna, haka mu'minai ma muna ta yi wa annabi salati ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Haka wa du'a'ihi bitaliyati wal kinaya, da yanda Allah yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ado kuma ya ɓoye sunan annabi. Saboda ko a Hausa, iyayenmu na Hausa sun saba idan mace ta haifi babban ɗa da wuya ta kira sunansa, sai dai ta dinga ce mai wani ko ta samu wani suna ta samu. To Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne. To amma saboda girmama manzo Allah duk cikin Alkur'ani babu ya Muhammadu, kamar yadda Shehu yake faɗa a nan, ya ce Allah yana in zai kira annabi yakan ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi, bi khilafi sa'iril anbiya'i, amma sabanin sauran annabawa, ala jalalati qadri kullum minhum, tare da kowanne daga cikin su yana da girma inda Allah ya gurin Allah. Fama na da wahidan minhum illa bismihi, Allah bai kira wani annabi ba sai da sunansa, li'annahum abidu, domin dukkan su bayin Allah ne hatta annabin. Amma saboda girmama annabi Allah bai kira manzo Allah da ya Muhammadu ba. Amma zaka ga cikin Alkur'ani akwai ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Dawudu, duk haka Allah yake kiransu. Amma wa ma fil qur'anil batta ya Muhammad, a cikin Alkur'ani ba za ka taba ganin ya Muhammadu ba, au ya Ahmadu, ko ka ga ya Ahmadu. Na'am, Shehu ya ce za ka samu sammahu bismihi, Allah ya ambaci manzo Allah da sunansa, li yu'rafa wasfuhu, domin a gane sifar annabi, bima yufarriqu bainahu wa bain ghairihi, da abin da zai bambance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misalin faɗin Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadun illa Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Duk irin waɗannan sunaye da Allah ya kawo, ya kawo ne don ya ba da labarin a san waye annabi, ba kiran manzo Allah yake ba. Amma Allah a cikin Alkur'ani karankan babu ya Muhammadu, sai dai ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu. A wani baitin Shehu Ibrahim yana cewa inna khatamal anbiya'i faqa arsalal anbiya'i, cikamakin annabawa ya kere wa dukkan sauran annabawa da ya'u, ba a cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To insha Allah tabaraka wa ta'ala mun tsaya akan nukuda ta uku a cikin huɗubar farko. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tsaya a nan. Idan mun tashi, idan Allah ya kawo mu, ko kuma in Allah ya kawo mu karatunmu na gaba, za mu tashi akan maganar Shehu da yake cewa fa huwa Abdullahi haqqan wa ikhtara Allah ta'ala ta'zimahu, wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.